Amincin Allah ya tabbata gare kuma sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da mata tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji 'yan siyasan Arewa sun buƙaci Godswill Akpabio ya yi murabus domin gudanar da bincike kan zarge-zargen Sanata Natasha. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Ƙungiyar 'yan siyasan Arewa LND ta tsoma baki kan turka-turka da aka taɓuka game da zargin lalata da ake yi wa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio. Idan ba a manta ba dai, Sanata Natasha ta yi iƙirarin cewa Akpabio ya nemi ya yi lalata da ita a wani sabon gidansa. A martanin da ƙungiyar LND bisa jagorancin tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau, an nemi Akpabio ya yi murabus daga shugabancin majalisar, inji rahoton Daily Trust. 'Yan siyasan na Arewa sun nuna cewa murabus ɗin Akpabio za ta nuna adalci da kuma ba da dama ga yin sahihin bincike kan zarge-zargen Sanata Natasha. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin, kakakin NLD Dr. Ladan Salihu ya ce matakin zai taimaka wajen dawo da amana da kuma kare mutuncin majalisar dattawa. Dr. Ladan, wadda tsohon ɗan takarar gwamnan Bauchi ne, ya ce domin tabbatar da gaskiya da adalci ya zama dole Akpabio ya yi murabus daga makaminsa. Ƙungiyar NLD sun jaddada cewa zaman Akpabio a matsayin shugaban majalisar dattawa zai kawo cikas ga damar gudanar da sahihan bincike. A cewar sanarwar Dr. Ladan, wadda batun ya zarce maslahar mutum guda, yanzu ya zama barazana ga inganci da kwarjinin majalisar dattawa a idon jama'a. Ƙungiyar LND ta buƙaci a gudanar da bincike mai zaman kansa kan lamarin tare da bayar da shawarwari cewa NHRC ko kwamitin ladabtarwa na majalisu su jagoranci binciken. A wani ɓangare ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa a wani ɓangaren wata ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa da ke ƙarƙashin inuwar NCSON tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyi 65 ta yi kira a kwantar da hankali kan rikicin. Shugaban ƙungiyar, Comrade Victor Kalu, tare da sakataren ƙungiyar Alhaji Ali Abacha sun buƙaci al'umman ƙasar da su dakata da yanke hukunci har sai an kammala bincike. Takaddaman kan zargin da ake yi wa Akpabio ta sake ɗaukar sabon salo ne lokacin da uwar gidansa ta ɗauki matakin shari'a kan Sanata Natasha. Uwar gidan Akpabio ta musanta zargin cewa Akpabio ya nemi yin lalata ta Natasha, tana mai cewa mijinta mutum ne mai mutunta mata da son shigar su gwamnati. Sai dai Natasha bata ɗauki kalaman uwar gidan Akpabio da wasa ba, inda ta aike mata saƙon gargaɗi kan hawainiya ta kiyaye ramanta da kuma da mijin nake yi ba da ke ba. A wasiƙa da ta aike wa matar Akpabio ta hannun lauyanta Victor Giwa, Sanata Natasha ta buƙaci matar Akpabio ta guji shiga cikin wannan takaddama. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.